Na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar wa'azin musulunci, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take da tarihin kafawar a Sheikh Ismail Idris. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam, malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wayanda suke da rai da mu da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Jagoran wannan alkhairi, kalifan malam, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa, majalisar malamai gudanarwa agaji, Ubangiji Allah ka sa dukanmu ƙarshenmu gidan aljanna ta Firdausi. Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya takan yi amfani duk lokacin da ta samu wata fursa ta gabatar da babban aikinta, shine wa'azi. Kuma gashi irin wannan fursa ta samu a irin wannan rana ta Juma'a, yau 20, yau 3, 4 ga watan wato Rabiu Sani, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda yake daidai da 26 ga watan tara, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Kamar yadda muka sani, yin an ce wa'azi sababi ne na fahimtar addinin musulunci. Shi kuma addinin musulunci fahimtarsa tana gaba da yinsa. Karatu kafin aiki. Kamar yadda littafinmu da muke koyon addini da shi na kurkusa akwai Ahalari, yana ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Abinda ke wajibi akan baligi to shine inganta imaninsa. Thumma ma'arifatu, sa'annan ya san ma yuslihu bihi, abinda zai inganta da shi fara da ainihi farallan kansa. Idan an ce baligi, to ana nufin namiji da mace, wanda dai ya kai Munzali, wato wato mabalagar rujul ko rijal, wato ya kai matsayi na mutuntaka, to an buɗe man littafi. Kamar yadda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Wannan wata sanarwa ce wacce ake wa dukkan baligai na duniya. Wanda bai kai matsayi na rujula ba baya ciki. Idan mutum ya taso yana jinjiri ko yana walad ko ya kai matsayin murahaka, idan dai bai zama baligi ba to bai shiga wannan sulukin ba. Amma kana zama baligi da dalilai, in namiji ne ya yi mafarki wanda zai ga a cikin mafarkin mani ya fita, ko kuma zakaran wuya ya fito masa, irin ɗan zakaran nan na wuya wanda duk girman mace ba ta da shi. Duk lokacin da mutum ya ga wannan ya fito, to ya zama baligi. Fitowarsa kuma tana tafa ne da fashewar murya. Yana fitowa kuna tare da ɗanka ko ƙaninka ko abokin zamanka, sai ka ji muryarsa ta canza kama. To daga wannan lokacin ya balaga. Ita kuma dalilinta shine wato ta yi jinin al'ada. In jini ya zo mata to ba wai lalacewa ba ne jini, Allah ya sanya wa duk baliga za ta yi. Ta wannan lokacin sai a buɗe ma littafi. Shine Allah ya ce wa inna alaikum, lallai akanku, Lahafizin, akwai masu kiyayewa, kiraman katibin, kuma masu kiyaye wannan masu daraja ne, kuma katibin suna rubutawa, domin abin da aka bar shi ba a rubuta ba za a iya mantawa. To su bayan suna da karamci, su kadai in sun faɗa Allah zai yarda, to amma kuma sai su rubuta. Kuma Allah ya ce ya alamuna ma taf'alun, ya sa kuma sun san duk abin da kuke aikatawa. In ka aikata a sarari ne, a lungu ne, kai kadai ne, a cikin jama'a ne, duk gunda ka je wato ka aikata, to Allah yana tare da kai, ilimin Allah yana tare da kai. Don haka wannan zai sa ka zama kana da nutsuwa. Duk abin da za ka yi ka sani cewa akwai ranar da za a buɗe shi, don haka ba za ka yi mummuna ba, sai ka yi ƙoƙarin ka yi mai kyau. Don haka shi wa'azi ana sanar da kai cewa tun da ka balaga yanzu an buɗe maka littafi, kuma duk abin da za ka yi ka yi shi a ilimance, kar ka yi shi a jahilci, domin shari'a ba ta yarda da aiki a jahilci ba. Kuma da za mu lura da cewar a matsayinmu na musulmai, abin da ya fara sauka mana, wato ya saukowa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine umarnin karatu, kamar yadda Allah ya ce Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan ayoyi na farkon iqra'a su ne wato suka fara saukawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan ka karewa abin da ya sauka sai ka ji ba cewa aka ce yi sallah ba, ba ambaci zakka ba, ba kira aikin haji ba, abin da aka ce yi karatu. Domin kai karatu sai ka gane duk wasu abubuwa. Idan ka je ka kama ibada ba tare da ka yi karatu ba, to za a iya samun matsala. Domin matsalar ta yiwu kai kana ɗauka ibada kake, alhali ba ibada ba ce. Tun da shugaban halitta Allah ya ce masa abu na farko yi karatu. Mu ɗauki matsayin tauhidi da darajarsa da matsayinsa, wanda duk wanda ya mutu yana mai tauhidi, yana da tauhidi, shi ɗan aljanna ne. To amma sai Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya ce fa'alam, ka yi sani, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ka ce dum ala ilmika, dawwama akan iliminka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa sanin Allah, shi ne ya karantar da mu Allah, shi ya karantar da duniya gaba ɗaya da Ubangiji yake. To Allah ya ce fa'alam, ka yi sani, annahu, yadda al'amarin yake, la ilaha illahu, ba la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sai Allah. Ba a bauta ta al'ada, ba a yin tsafi, ba a bautata wani bori, ba a bauta wa aljani, ba a bauta wa mala'ika, ba a bauta wa annabi. In an faɗi ƙoƙolin daraja, to kowa ba a bauta masa illallahu, sai Allah. Kuma Allah ce wastaghfir li dhanbika, ka roki gafarar zunubanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'sum ne. An ce ma'sum shine yana da riga ɗabi'a irin ta mala'iku, baya iya laifi, bai san ma yadda ake yi ba, kullun alkhairi kawai ke yi, abin da Allah yake so iya da shi, kamar yadda mala'iku ba dama su yi laifi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'sumi ne, wanda Allah ya tsare shi ba zai iya laifi ba. Amma sai Allah ya ce wastaghfir li dhanbika, Ka roƙi gafarar zunubanka. Ana gaya mana mu banu Adam, wato wanda banda annabawa, Allah yana ce mana duk mu roƙi gafarar zunubanmu. Walil mu'minina wal mu'minat, kuma ka roƙa wa mu'minai maza da mata. In ka ce Allahumma aghfirli, Allahumma aghfirli warhamni, ko Allahumma aghfirli wal mu'minin walil mu'minina wal mu'minat. In ka roƙa wa Allah, ka roƙi kanka gafara, sai kuma ka roƙa wa mu'minai ƴan uwanka, ka roƙa wa mu'minai mata ƴan uwanka, saboda domin masu laifi ne, sai dai wanda aikinsa ya fi yawa alkhairinsa shi dan aljanna ne. Allah ka sa mana ciki.
Amin.
Ana kuma yi dumu-dumu da laifi har ya koma ga Allah haka, kuma baya wato roƙon Allah gafara, shi kan ba abin da zai hana shi cin wuta. Allah ya tsare mu. Don haka sai Allah ya ce wallahu ya alamu mutaqallabakum wa mathawakum. Kuma fa Allah ya san duk yadda kuke jujjiyawarku, ya kake yi, wani irin aiki kake yi, Allah ya sani. Kuma wa mathawakum, kuma Allah ya san makomarku gaba ɗaya, kowanne makomarsa a rubuce take. Allah ka samu ‘yan aljanna ne ta firdausi. Don haka ashe kenan wato karantarwa ce ko kuma ilimi ne zai baka dama. In an ce ilimi shine karatu, yin karatu ko sauraron karatu shi zai baka dama tun daga sallah ka sanya ake sallah. Domin in za ka je ka yi sallah, kafin ka yi komai akwai abin da ke sharaɗin a karɓi sallah, shine tsarki. Sai ka san me ake cewa tsarki. Tsarkin nan kuma sai ka san yadda yake a rubuce. Domin a shari'ar musulunci, a matsayinka na musulmi baligi, a gaya maka in za ka je ka yi bangida ko fitsari akwai ladduba ɗaiɗai har guda 14. Ladduban nan shine zai raba ka da wanda ba musulmi ba. Ladduban nan shine zai raba fitsarinka da dabba. Ladduban nan shine zai sa ka shiga banɗaki a baka lada, yadda wanda bai iya ladduban ba kuma masallaci zai shiga bai samu lada ba. Kai kuma ka shiga banɗaki Allah ya baka lada, me yasa? Ka bi shari'a. Don haka daga cikin ladduban nan akwai zikirullahi inda iradatin dukuli. Idan mutum zai shiga banɗaki, kafin ya shiga da niyya kawai sai ya ambaci Allah. Lokacin da zai ɗauki abin buta ko kuma in famfo ne da shi zai shiga, sai ya ce bismillahi Allahumma jannibin, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'isi wa min rijsi shaytanir rajim. Sai ya nemi isti'aza. Bayan ya ce bismillah, sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. Ya Allah, ina neman ka tsari daga khubus datti, wal kaba'is da dattuna, ma'ana na shedan. Ka je ka yi fitsarinka lafiya. Kuma in ka shiga za ka yi fitsarin nan, aka ce wa an yajtaniba mawdi as-sulubi, mutum ya nisanci guri mai tsandauri, domin kar ka je fitsarin ka challa fitsarin shi kuma ya dawo jikinka, ko ya dawo rigarka, ko ya dawo wato cikin wato kayanka. In ka samu wannan, ka samu matsala. Domin yana daga cikin sharaɗin a karɓi sallah shine idan mana an yakuna ɗahiran wa ma alaihi ɗahiru, shi mai sallah ya zama tsarkakeke, abin da yake kan sallar kuma ya zama tsarkakeke. Kuma tsarkin nan dama uku ne. Uku ɗin nan shine akwai tsarki na kabasi, akwai na hadasi, sa'annan kuma akwai tsarki wanda yake gurin da kake sallah bayan ka tsarkaka. To ya za ka yi kasan wannan? Dole sai ka je makaranta. In baka je makaranta ba, sai kai ta shekaru kana ta sallah, wataƙila ma a yi ta hayaniya da kai a sallah, yau ka yi wannan, gobe ka yi wannan, amma a tsarki sharaɗin karɓar sallah ma ba karɓe shi ba, don baka je makaranta ba. Don haka rashin zuwa makaranta hatsari ne. Ita kuma najasa, najasa qaliluha wa kathiruha sawa'un, da yar kaɗan da mai yawa irin su ɗaya. Ma'ana da fitsari ya ɗiga a jikinka ko a jikin rigarka, da ɗebo fitsari rabin kof wato a zuba maka, duk wayannan za su hana ka sallah. Don haka In ka je dole shi yasa aka ce ka nisanci gurin wato mai tsandauri don kar ka yi fitsarin, fitsarin ya dawo jikinka. Don haka kaga wannan in baka sani ba sai mutum ya yi ta fitsari, fitsarin yana taɓa shi kuma bai ɗauka da wani abu ba. Shi yasa aka bambanta fitsarin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba in yi fitsarin ya ga dama zai iya yin sa a duk lokacin da ya so ya yi, kuma in ya ga dama in ya rage ya goge sauran a jikinsa, saboda bai san bambancin fitsari da ruwa ba. Don haka amma kai ka san fitsari daban, ka san ruwa daban. Waye koya maka shari'a? Sannan aka ce in ka ga fitsarin kai ne ka yi saltu wa naturu. Me saltu da nataru? Shine ka kama tun daga asalin wato al'aurarka, kana matsawa a hankali, kana karkadewa, sai ka gane ba komai a jiki, sa'annan ka goge, sa'annan ka wanke hannunka, sa'annan kuma ka yi tsarki. Wannan shi zai ba ga shi ka yi fitsari, ka bi shari'a, ka kubuta. Don akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yace mutum uku Allah baya tsarkake su. Daga ciki akwai wanda yake jan tufarsa kuyala, yana jan rigarsa da girman kai, ko wandonsa yana tattakawa, yana bi ta ko'ina. Daga ciki akwai wanda baya salto da naturo, in yayi fitsari, bayan yayi fitsarin lokacin da ya tashi sai wani fitsarin kuma biyo. Tunda bai salto na nataru ba, don haka bai san ma wani abu ba shi da damuwa a wannan lokacin, shikenan sai ya je yi alwala, kuma alwala in ba tsarki bai yiwu ba. Sai ya je yi sallah, sallah in ba tsarki ba ta yiwu ba. Sa'annan abu na mutum na uku shine mai yawan rantsuwa a cikin maganganunsa, wanda yake rantsuwa a cikin sai da kayansa. Rantsuwa hatsari ne. Mai yawan rantsuwa, ko gaskiya za ka faɗa, in dai ka faɗi gaskiya ba sai ka rantse ba. To wani haka da ƙaryar da gaskiyar sai ya rantse, kuma wanda yake wannan baya samun tsarki. Kai shari'a ma cewa ta ce kar ka yi aboki da shi, domin Allah ya ce wala tuti kullu halafin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah ya ce wala tuti, karka bi kullu halafin, dukkan mai yawan rantsuwa, mahin, wanda yake wadakantacce, komai zai faɗa ya ce zai cika bakinsa da sunan Allah. Wallahi da gaskiya da ƙarya da daidai da ba daidai ba sai ya rantse. To me wa ya sa shi wannan? Don haka in ka faɗi magana gaskiya ya isa. Don haka ashe kenan wato yana daga cikin abubuwa uku kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da yake hana ka samu tsarki, musamman wanda da jikinka yake fitowa, shine fitsari ko bangida. In ko bangida za ka yi, abin da aka rubuta, wanda ya je zai yi bangida, lokacin da zai yi bangida ya karkata a kafarsa ta hagu. Wannan ba da ƙarfinsa ta hagu ɗin nan shine zai ba da dama in za ka yi bangida, ka yi bangidan ba ka yanke bangida ba. Bangidan sai rinka fita, kai ka ce daga wani gu ake ɗauko shi ake fitar da shi. Sai ka fita lokacin hatta dubararka ba ta riƙe komai na bangida ba. In ko baka bi ƙa'ida ba, to ko kai sai dai ka yanka bangidan, rabi a jikinka, rabi ya fita, sai an ka zo wankewa ya sha bamban da wanda ya bi shari'a. Sannan lokacin da kuma ka zo za ka wanke, a shari'a aka ce wa yastarki qalilan, mutum ya sau duburarsa kaɗan, ya sau duburarsa kaɗan, kar ya matse ta, kar kuma ya ce zai yi kamar yana bangidan kamar yana kashi. A'a, ya sassauta ta kaɗan, kuma wa yajidul arka, ya maimaita wankewa, ba ce sai uku ko sai biyu ba, wa yajidul arka, ya yi ta maimaita wankewa hatta yankiyal muhalla, har sai ya wanke gurin tas. In mutum ya yi haka shine bangidan wanda ya yi wato kashi kenan. To sanin wayannan yana da muhimmanci. Rashin karatu ko zuwa makaranta ko sauraron karatu, sai ka samu wani mutum a sallar ma ana hayaniya da shi, ya ce shi yana sallah kaza. Domin in ka je ka ga yanzu sallar wanda ya karanta Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, kai kanka san ya je makaranta. Wanda kuma dama a kakka ta yayi, Kai kansa ka san bai je makaranta ba. Don haka ko da wani lokaci sai ga yau sallarsa daban, gobe sallarsa daban, watakila kuma tsarki ma bai iya ba, watakila yadda ake zaman sallar ma bai iya ba. In an ce masa menene abin da ake cewa wato yadda zaman sallah yake, sa samu bai iya ba. Amma me yake yi? Jidali, yana sha'awar a yi jidali, a yi musu ko a yi musu da shi. To wannan batun zuwa makaranta kafin ibada, a Sahihul Bukhari babu yayi musamman sai ce al-ilmu qabala al-qawli, yin karatu kafin magana. Kuma akwai al-ilmu qabala al-amal, yin karatu kafin aiki. Ma'ana kai ilmantu da abun kafin kai aikin. In ya zama na cewar kamawa kai kana yi da ka, to baka da hujja fa. Domin a shari'ar musulunci nassin alqur'ani Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wannan da mu ake yi, lamiri ne Allah ya ajiye shi. Ka san duk abin da ake faɗa in dai abu ne na karantarwa kuma alqur'ani ne, lamirin sai ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma me ake nufi? Wal maradu ummatahu, abin da ake nufi al'ummarsa. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar baka tsaya akan abin da baka da ilimin sa. Wannan umarni ne daga Allah. Ba dama ka ce ilimin sallah ba za ka iya ba. A duniya akwai wasu ilimomi masu wahala, masu furmutsi, ka iya shiga ka kwakulo ka san su, amma a sallah a ce baka sani ba, ba zai karɓa a gurin Allah ba. Allah ya ce wala taqaf, kar ka tsaya, ma laysa laka bihi ilm, abin da baka da ilimin sa. Inna sam'a, ka sani faji, wal basara da kallo, wal fu'ada tunaninka ma na zuciya, ka tuna kawai baka aikata ba. Allah ya ce kullu ulaika, duk wayannan kana anhu mas'ula, sun kasance ana tambayar su. Za a tambaye ka akan jin da kai. Shi yasa an ka tashi ji, ka ji mai kyau, ka nisanci hayaniyar duniya mai ɗauke hankalin mutane daga ayyukan alkhairi. Kai ta ɓata lokaci wanda yake lokatan nan Allah kawai ya san alkhairin da ke ciki, saboda yana da alkhairi Allah har rantsuwa yi da lokaci. Kaga ashe kenan kar kai wasa da shi. Sai sa'an nan kuma Allah ya ce wal basara da kallo. Da haka baka idan nan ba an baka ne kawai ka ga duk abin da kake so ba, a'a, akwai iya abin da aka yarda ka gani shine halal a gare ka. Kuma yadda zaka gane sai ka je makaranta. In baka je makaranta ba sai ka ji maganganu na Yahudawa su ce kana da dama ka yi amfani da duk abin da damarka, abin da kake so ka yi. Wannan ba ɗabi'a ce ta a mayar da kai mai musu ko mai ƙin yadda da matsayinka na bawa. Domin bawa, abin da ake nufi da bawa shine wanda ba shi da ‘yanci. A matsayin na bayan Allah, duk abin da ka ji Allah ya ce maka haram, to wataƙila Allah ya san kuma zuciyar mutum za ta iya karkata a kai. Amma sai Allah ya ce ya san kuma shi ya yi ka, shi ya sa ma abin da yake cikin zuciyarka. Sa'an sai ya ce haramu. To karkace tun da ina so kawai dole in yi wannan, in kai haka baka tsarkake zuciyarka ba, da zuciyata da taka da ta dukkanmu in dai mu 'ya'yan Adamu ne. Allah ya aje alfujuru, ya aje attaqwa. Menene fujuru? Shine sabawa Allah. Akwai wata tsiya ko wani rashin kirki a zuciyata, a zuciyarka, a zuciyar mu mu. Akwai kuma kirkin a zuciya. Waye sa? Allah ne ya ce, Allah ne ya sa. Allah nasin Alkur'ani da Allah yake cewa
فألحمها فجورها وتقواها.
Allah ce fa'alhamaha, Allah ya ilhami a wannan rai din tun daga Adamu. Fujuraha ya sanya mata fajirtinta, wata ƙawaha kuma ya sanya mata tsare dokokinta, tsoron Allahnta. Amma sai Allah ya ce
قد أفلح من زكاها.
Allah ya ce kad aflaha, haƙiƙa ya rabauta, ya dace wa man zakkaha, wanda ya tsarkake tasa. Yana ganin abu Ran yana so, amma sai ya auna Allah yana so. In Allah baya so, to komai kyan abun baya so. In ya auna kuma ya ga Allah yana so, komai san ransa ba zai sai watsar da shi. Don haka Allah ya ce qad aflaha man zakaha, haƙiƙa ya rabauta wanda ya tsarkake ransa. Kuma gaba Allah yake cewa
وقد خاب من دساها.
Allah ya ce wa qad kaba, kuma tabbas ya taɓe. Wane ne man dassaha? Wanda ya cuɗa zuciyarsa akan abubuwa na laifuffuka. Kawai duk abin da laifi ɗansa ya faɗa sai kawai ya aikata. Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani akwai gagarumin mitin wanda insha Allahu za a gabatar kuma a Ningi Local Government, a kuma masallacin nan, kuma insha Allahu gobe. Wannan mitin ɗin nan shirye-shirye ne na musamman. Kamar yadda muka sani akwai kamfin ɗin 'yan agaji, wanda 'yan agaji masu ɗimbin yawa a cikin jihar Bauchi ma kawai muna da 'yan agaji sama da 3,000 a cikin Bauchi. To na Najeriya ne duk za su zo su taru a Bauchi. Na Najeriya nan da za su zo iya kwanakin da za su yi, ka san na Kebbi ba zai taho da tuwansa ba ko? A ina zai ci? A Bauchi. Haka na Borno za a taru. To 'yan agaji musamman za a shirya ya za a yi a tare su wannan kamfin ɗin da za a yi wato a Bauchi. Ba mamaki duk kowa yana yi, amma in na Kebbi yake yi yana yi, sai dai ya zai ya zo Bauchi. Mu kuma in za mu yi, ya za mu yi mu tari baƙin da za su zo. Yana da kyau a ce akwai gudunmawarka musamman na su 'yan agajin nan da in Allah ya kawo su za su zo su gabatar da wannan wato meeting. Muna fata Allah ya taimake mu. Don haka akwai neman taimako yanzu, 'yan agaji su zaga, kuma ana idar da sallah insha Allah kar a yi gaggawar tashi, ka yi ƙoƙari a yi da kai. Duk lokacin da kake ji za a yi alkhairi, za a yi wani abu, a yi da kai shine zaman lafiya. Yanzu kwanan nan muka yi musabaka, Allah ya mana albarka. Da yawan mutane sun ba da gudunmawa, da yawan mutane sun yi addu'o'i. To muƙaddara baka shiga cikin masu ba da gudunmawa ba, baka cikin masu wato yin addu'o'i, an yi ko ba a yi ba? To wannan ma kamar an gama, wata rana sai ka ji an ce an yi wannan mitin din har an gama. Muna fata Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.